Assalamu alaikum, Ibrahim Muhammad Mandawari ke muku marhaban a cikin wannan shiri na Mabuɗin Ilimi daga nan Bakano Radio. Har yanzu muna tare da Malam Kabir Abdulkarim wanda muke tattaunawa da shi, kuma ba ku manta ba mun tattauna akan yadda rayuwa take a ƙasar Ethiopia, wanda muka tattauna al'amura masu tarin yawa. A yau za mu kai ziyara ƙasar Isra'ila. Mu ji yadda rayuwa take a wannan ƙasa tare da shi Malam Kabiru Abdulkarim. Malam, barka da zuwa.
Na barkanmu da warhaka.
To, kafin mu tsunduma cikin tattauna akan Isra'ila, yaya ƙasar take, a ina take a nahiya ta duniya? Menene ƙabilar da suka fi yawa a ƙasar? In an san kuma adadin al'ummar ƙasar da dai ɗan bayanai da suka jibanci ƙasar. Kuma suna yin mulki ne irin na soja ko na dimokuraɗiyya ko na musulunci, ko ya tsarin yake?
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ƙasa ta Isra'ila, kamar yadda mafi yawan al'ummar duniya da mutanen Afirka, musamman mutanen arewacin Najeriya, saboda dangantakar Isra'ila da Musulunci ya sa mafi yawan mutane sun san a ina ƙasar Isra'ila take, domin tana Gabas ta Tsakiya. Wato Bani Isra'ila sanannu ne a wajen musulmai tun daga wato garin Makka zuwa Madina zuwa Misra zuwa nan Palestine inda suke a yanzu. Yana suna da wato tarihi mai tsawo. Kowa ya san su, mutane ne 'yan uwan Larabawa waɗanda suna da wato tsarin mulki na dimokuraɗiyya kamar yadda yawancin ƙasashen duniya suke kai, amma wato ana fifita wasu ɓangarori na shari'a irin ta addini, domin ƙasa ce ita ta Bani Isra'ila, wato ƙasa ce wadda take diniya, ƙasa ce wadda take tafiya kan addinin nan na Yahudanci. Saɓanin kamar a irin su Amurka, su Ingila, za ka ga ba su da wani magana ta addini ko Kiristanci ko wani addini ma, kawai dai dimokuraɗiyyar kawai ake yi. To amma su addini yake jagorantar ƙasar, domin akan kishin wannan Yahudancin za a iya canja gwamnati da sauran wasu abubuwa na shari'o'i da kuma tsauraran matakai na addinin Yahudanci.
Haka ne. To kai a jirgin sama ka je ko a jirgin ƙasa ko a mota ko a ƙasa? Domin kai ɗan Najeriya, ɗan Kano, za a so a ji yadda aka yi.
Ni na je Isra'ila zuwa guda biyu da na yi, da na farko da na biyu, duka ta jirgin ruwa ne. Ta jirgin ruwa ne daga Ethiopia, Addis Ababa, muka je Djibouti. Daga Djibouti a nan ne tashar jirgin ruwan da ake ɗaukar baƙi 'yan Ethiopia masu alaƙa da Bani Isra'ila ko wanda Isra'ila ta yadda su shiga ƙasarta daga Ethiopia a matsayin baƙi 'yan uwa waɗanda za a tallafi rayuwarsu su koma Isra'ila da zama ko su je Isra'ila don su samu aiki.
To, misali tafiyar daga Ethiopia zuwa Isra'ila a ruwa yakan kai kwana nawa?
Da yake tafiya ce wadda ake yin ta ana tsaye-tsaye da yada zango, jirage ne za ka samu aƙalla kamar guda takwas. A tafiyar da muka yi jirage ne kamar guda takwas, da na kamun kifi nasu da kuma na jama'a da kuma dai waɗanda suke na jami'an tsaro, waɗanda za ka gansu ba sojoji ba ne, babu kayan soja, don su samu damar ratsa wa'annan ƙasashen lami lafiya ba da zargin cewa sun kawo hari ko sun zo leƙen asiri ko sun zo wani abu ba. Amma dai jami'an tsaron Isra'ila ne suke rakiyar jiragen kuma suke wasanninsu da buƙatunsu a cikin wannan ruwa, wanda ruwan ya shafi Yemen ta ɓangaren gabas kenan da Saudiya, ya shafi kuma wato ta ɓangaren yamma, wato Eritrea da wato Misra da Sudan, waɗanda su ne maƙotan wannan ruwan suka saka wannan Bahar Ahmar ɗin nan a tsakiya. Yauwa, ta nan ne wanda ake shiga wannan Isra'ilan ba tare da an samu wata tsangwama ba, kuma tafiya ce wadda duk inda suka ga dama na tsayawa a yi wasu buƙatu, jirage za su tafi su je su yo shawagi su gano wasu gurare, sai a ce to duka a tsaya, za a yi kaza, za a yi kaza, ko da kun san abin da za a yi ko da ba ku sani ba.
Yanzu ko kun kwana nawa?
A kwanan mu 4 a tafiyan mu ta farko, kuma a tafiya ta biyu kwanan mu 6.
A ruwa?
Muna tafiya, eh, amma in tafiyar za a yi duka cikin kwana 2 za a yi ta a gama ta. Eh.
Kenan kamar yadda motoci za su abin nan tasha ta tsaya a wannan gari, ta tsaya a wannan, haka ake ko kuwa tunda ruwa ne?
E, ruwa ne. Akwai a gurin tsayawar da ya shafi a maƙotan wannan ƙasashen, irin ƙasashe waɗanda suke da alaƙa da su, sun san za su zo, sun san sun zo sun wuce, sun san kuma za su zo, irin tashoshi na jiragen ruwa na Misira da irin su Eritrea da kuma wasu gefe na mallakar Saudiya da kuma Yemen. To dama ƙasashen da suke kusan ba su da matsala da su, kusan ƙasa ɗaya ce mai matsala, ita ce Sudan, wadda ba sa tsayawa a gefen ruwan Sudan, sabida ita Sudan in banda a 'yan shekarun nan bayan faɗuwar gwamnatin Albashir shine ake iya alaƙa tsakanin Isra'ila da Sudan. Amma a baya ba dama daga Sudan a san ma ka je Isra'ila. In dai ka je to ba za ka yadda a sani ba, in ko ka yadda aka sani to za a iya hukunta ka hukunci mai tsanani sakamakon ka shiga Isra'ila.
To yanzu mu ƙaddara ka kun isa tashar jirgin ruwa ta Isra'ila, kun sauka.
Mun sauka.
Yaya shiga gari da kuma baƙunta?
To mutane ne masu tsari sosai da sosai. A takaddun kowane irin mutum da ya shiga a Isra'ila, musamman dai ta irin yadda muka shiga, dole sai an sami tsauraran bincike na tsarin lafiya da kuma wato sanin asali na tun fil azal na DNA da ake yi don gane ƙwayoyin halittar kowane mutum da zai iya shiga Isra'ila ta wannan hanyar mu da muka bi. Wato a farkon garin da muka shiga, wato akwai tsauraran matakan tsaro wanda daga inda jirgin ruwan ya sauka ba inda za ka iya silalewa ka tafi, a kan idon jami'an tsaro kake, waɗanda su ne za su karɓe ku, kayayyakinku da kuka zo da su ma ƙasar na sawa da kayan buƙatu za su buɗe su su gani. Ɗan abin da za a iya bar maka bai wuce ko wayar hannu ko ɗan wani abu dai ko agogo, amma duk bayan waɗannan abubuwan za su baka madadinsa su da kansu. In suturu kake ji ka zo da su dukkansu za ka zub da su a gurin, za su tattara su zuba. Suna da matattarar wannan kayan bola ta 'yan Afirka da aka shigo da su, da takalma da riguna, za su tattara su ɗiba. Za a kawo muku sabulai na ruwa da su shampo da waye da waye dai, kamar dai a yi muku wani gata na musamman. Za a ba ku komai da komai sai kun wadatu da shi, abinci da komai da komai. To bayan wannan sai a zo kamar inda daddare kuka shigo, to a daren za a yi muku komai. Za a kai ku gurin da za ku yi wanka ku dawo, ruwan magani ne zai wanke ku, zai cire duk wani datti da yake jikinku. Sannan Kan ku shiga, tun a wannan tashar kafin ku shiga gari za a wanke ku da komai da komai.
Kan ku shiga ƙasa?
Sannan likitoci su zo, maza da mata. Idan mata ne ku, mata ne za su duba ku. Idan maza ne ku, maza ne za su duba ku.
Wai na ga misali yanzu nan za a yi maka allura na wanda za a baka yellow kati daga nan misali Najeriya. Idan ka je da wannan ba za su yarda da shi ba?
Ba za su yarda da shi ba. Kuma dama tun daga Ethiopia duka wannan tsare-tsaren sai a shekara 2 da katinka an yadda za ka tafi, lambar ka ta fito cewa za ka tafi, sai ka shekara 2 ba ka tafi ba. Sannan ana ta bincike, ana ta dudduba rayuwarka da halayenka da yadda kake mu'amalolinka, ana ta dudduba yadda mu'amalarka take da jama'a, ana kiwata hankalinka, an san ka, an san rashin haƙurinka, an san komai naka. Amma duk da haka yayin da ka shiga, wannan report ɗin da aka bayar aka yadda za ku zo mutum kaza, masu suna kaza, masu halayya iri kaza, kafin ku zo duk an tura su Isra'ila sun san da su. To in an zo ba zai wadatar da cewa wai a'a ai sun san ku ba, he sun yi nasu a kanku. Sai an motsa maka tunaninka. Misali za a iya zuwa a yi maka laifi, za a iya zuwa garin ma a yi maka wani abu a ɓata maka rai, a ga irin gwargwadon fushinka da za ka yi, wanda dama an gaya musu kai mai fushi ne ko mai haƙuri ne, a duk ga rubutunka nan a hannunsu. To har dai a zo kan inda kuma za a iya cewa an amince da ku. To daga dukkanin ƙarshen yadda za a zo a yadda da waɗanda za su shiga Isra'ila, sai wanda suka cika cikakkun masu lafiya, cikakkun lafiya Da bin doka da oda, lafiya ta wato ta jini.
Da bin doka da oda.
Za a sami a gwada zuciya, huhu, hanta, ƙoda, ƙwayoyin halittar ka, kana ɗauke da wani virus ko wata bacteria da za ta iya shafa wa wani. To In kana ɗauke da irin wa'annan cututtukan, ko da ka tsallake wancan na Ethiopia ka shigo, to idan ka zo nan aka same ka da wata ƙwayar cuta wadda su a tsarinsu ba su yadda ka shiga wannan ƙasar ba, to za a ware ka ma daga jama'a a kai ka wani guri daban kafin a shirya dawo da kai gida, dan ba za ka shiga ba.
Ba za ka shiga
Ba za ka shiga ba, ba zai yiwu ba. Eh, saboda su mutane ne masu baƙin jini sosai da sosai a duniya, saboda halayen da suka yi aika-aika daga cikin abubuwansu.
To madalla, to dangane da dai wannan tattaunawa da muke, za mu so mu san me yasa wannan ƙasa ta Isra'ila ba ta zaman lafiya da Larabawa. Menene laifinsu? Suna da wani mugun hali da al'ummar Larabawa musamman da sauran ƙasashen duniya suke da shi? Domin an ce dai mutane ne 'yan kama guri zauna kamar yadda 'yan jarida suke wasafawa. Me za ka ce kan wannan?
Abin da zan ce a kan ƙasar Bani Isra'ila da kuma ƙasar Palestine ko kuma Larabawa ga baki ɗaya, wato abu ne mai sarƙaƙiyar gasken gaske, wanda rikici ne wanda yake tsohon rikici, amma mutane sukan riske shi su yi masa fassara iri daban-daban. Akwai masu kallonsa ta addini, akwai masu kallonsa kuma ta siyasa ko kuma zamantakewar ɗan adam. To a abubuwa wanda suka shafi zamantakewar ɗan adam, wato abu ne wanda yake mai wuyar warwarewa. Haka na addini ɗin ma abu ne mai wuyar warwarewa. Amma bakin gwargwadon abin da Allah Ta'ala ya fahimtar da ni a zaman da ne a ƙasar da kuma yawo da ne a ƙasashen Larabawa da kuma tarihi da ya nuna abubuwa da suke daɗaɗɗu tun kafin Annabi Ibrahim har kuma izuwa kan Annabi Isa alaihi salam, da kuma wato ɓangare da ya shafi Larabawa tun daga Adamu ma har kuma izuwa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za mu ɗan taɓa ɓangarori guda biyu. Ɓangaren farko na kasancewar ƙasar Bani Isra'ila a cikin ƙasar Palestine, wanda mutane da dama musamman musulmai ko Larabawa suna kallon cewa Bani Isra'ila sun yi kutse ne sun zo ƙasar Bani Isra'ila ko kuma ƙasar Palestine wadda ake rikici a yanzu, wanda zuwan Turawan mulkin mallaka na Burtaniya Palestine sun san wannan ƙasar da tarihinta. Da aka yaƙin duniya aka kwaso, bayan yaƙin duniya kai aka kwaso Yahudawa aka kawo. Don zan ce ne an kwaso Yahudawa, ba zan ce an kwaso Bani Isra'ila ba, domin akwai bambancin gaske tsakanin Bani Isra'il da kuma wato Yahudawa, da kuma waɗanda ake cewa Yahudawan Sahayuniya. Yahudawa na Sahayuniya wato kawai 'yan siyasa ne, 'yan baranda ne, 'yan ta'adda ne, 'yan rashin son zaman lafiya ne. Shi kuma Yahudanci addini ne waɗanda aka samu mafiya yawan mutanen da suke bin addinin su ne 'yan Bani Isra'ila. Zuriyar Bani Isra'il su ne wanda suke riƙe da addinin Yahudanci. Shi Yahudanci addini ne, yana da kyau mu musulmai duk sanda za mu yi magana akan wannan rikici na Larabawa da Bani Isra'ila, to mu san wata kalma, kada mu tsine wa Bani Isra'ila kai tsaye ga baki ɗaya, sai dai mu tsine wa Yahudawa ga baki ɗaya. Dama su la'anannu ne, tsinannu ne a bakin annabawa, kamar yadda Allah Ta'ala ya faɗa cewa ya an samu tsinuwa ta bakin Annabi Dauda da Isa bin Maryam. Lu'ina lazina kafaru min Bani Isra'ila ala lisani Dauda wa Isa bin Maryam. Allah ya tsinewa ko kuma tsinuwa ta kasance ga waɗanda suke kafirai a cikin Bani Isra'ila. Su waye waɗannan kafiran? Su ne Yahudu. Amma Bani Isra'il, idan muka ce mu musulmai za mu zagi Bani Isra'ila, to za mu zagi annabawa fa. Sai mun yi taka tsantsan. Domin Bani Isra'ila nan daga cikinsu kafiran mugayen su ne Yahudawa. To waɗannan kuma waɗanda suke wannan ƙiƙirarin Yahudawa a wannan duniyar, a cikin Bani Isra'ilan ko kuma a cikin Isra'ila ta yanzu akwai rikici kwantacce wanda yau da za a ce babu rikici tsakaninsu da Larabawa, to da rikicin da za a samu a tsakaninsu kuma zai fi kowanne girma a duniya.
Abin da kake so ka ce da ni a nan, su kansu a tsakankaninsu Yahudawa akwai watakila masu ra'ayi na siyasa ne da kuma na addini.
Eh, haka yake, amma ba ma shi nake so in ce ba.
A addinin Bani Isra'ila, wato wanda suke riƙe da shi a yanzu duk Turawa ne, ba ma Bani Isra'ilan ba ne. Wa'annan su Benjamin Netanyahu ba ma su kansu waɗanda suke asalin Bani Isra'ila suna zargin su ba Bani Isra'ilan gaskiya ba ne. Saboda haka sun dai shiga addinin tun kafin su Yahudawa su samu kyamar kulle addinan. Zaka ji addinin ana cewa ba a shigarsa, ba a kaza kaza da shauransu. To ba haka ba ne. Da'awa ce irin yadda addinai kamar Musulunci muna yin da'awa. A Kiristanci akwai 'yan mishan, akwai 'yan bushara da suke shiga neman mabiya a shigo. To su babu wannan ne a cikin addininsu. Amma a daɗewa can zamanin baya, lokacin da suka bar Gabas ta Tsakiya suka shiga Turai, sun yada addinin, kuma Turawa sun karɓi addinin kuma sun shiga addinin. Irinsu ne da za ka gani kamar misali yanzu, don a saurin gane ni a cikin wannan tambaya, wanda zai wuya mutane masu bincike akan Bani Isra'ila su ji, wasu za su iya ji su ta tunani haka ne ko ba haka ba ne. Yanzu Musulunci, suwaye da Musulunci a farko? Za mu ce Larabawa. A Larabawan masuwa za mu ce Bani Quraish, Quraishawa ko? A Quraishawan ma Banu Hashim. To amma yau a duniya akwai musulmi ɗan Indiya ko? Akwai musulmi ba Kano, akwai musulmi ɗan China, akwai musulmi ɗan Rasha, akwai musulmi gashi nan dai mutane daban-daban muna cikin Musulunci. Amma asalin suwaye wanda aka karɓi Musulunci a hannunsu? To su ne al'ummar Laraba. Kuma shine misalin da nake so in yi.
Kafin, akwai wata gaba da bana so mu wuce ta.
Na'am.
Ka yi magana na shi Benjamin Netanyahu. Yadda duniya ta ga ina wani irin mugun fir'aunanci, a jefa bama-bamai a kan jarirai da marasa lafiya ba tausayi.
Fir'aunanci,
Me ya jaza yake yin wannan abu?
To a ƙiyayya ce mai ƙarfi akan Musulunci, ba ƙiyayya ce wato wai ta ma kawai Larabci kawai ko Larabawa ko faɗa da Larabawa. Dama ƙullalliya ne kuma shiryayye ne, domin a cikin irin abubuwa waɗanda suka yi tanadi wanda kawai sun san ba da wanda za su yi wannan faɗan sai musulmai sai Larabawa, sun tanadi mugayen makamai na gaske fiye da duk labarin da zaka ji a ce wai ta mallaki nukiliya ƙwaya kaza, ta mallaki makami mai linzami ƙwaya kaza. Sirrin da ke ɓoye na abin da suka tanada ya wuce tunanin mutane a duniya. Abin da Isra'ila take nufi, wato za ta iya shafe dukka wata ƙasa ta Larabawa da take wannan Gabas ta Tsakiya. Waɗanda za su iya tsira ba su wuce kawai waɗanda suke irin su Libya, su Algeria, su Morocco, abin da ya wannan guraren ba.
Kana so ka ce da ni in suka yi gaba da gaba da Hezbollah, wato ita Hezbollah ba ta kai labari ba?
Wato abin da zan ce a nan, wato nasara akan faɗa da waɗannan Yahudawan nan tana ƙarƙashin masu gaskiya ne kaɗai, wanda za su samu taimakon Allah, amma ba taimakon ido da mutane suke tunani a zukata ba. Wato idan mutane Musulunci za mu ɗauki cewa lalle al'amari al'amarin Allah ne, halitta halittar Allah ce, kuma Allah yake juya al'amura. To idan da gaske muke yi Musulunci cewa na haƙiƙa ɗin muke yi, la ilaha illallah mu ta gaske ce, to Allah zai taimake mu kamar yadda Allah ta'ala ya tabbatar a kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. To sai in mun zama haka shine za mu iya faɗa da wa'annan wato
Yana cewa in tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum.
To idan ya kasance a lalle mun zama wato da gaske muke, to Allah zai taimake mu. Amma idan ba da gaske muke ba, wato imaninmu lakwalakwa ne, muna da dabaru bayan Allah, kuma ba da gaske muke ba, mu ma siyasa muke yi, to fa sai wanda kuma yake da nasara.
To amma duk da wannan azaba da fir'aunanci da shi Netanyahu yake wa al'ummar ainihin Gaza, su Hamas kullum kamar daɗa musu ƙaimi ake, naga babu sassauci, babu tsoro, ba shakka.
To ai sun shirya. Mutane da yawa za ka ga a ƙasashen Larabawa ɗin da ƙasashen Musulmai da mu nan ma mutanen Afirka, za ka dinga jin ra'ayoyi wanda za su baka tausayi da kuka, sai a dinga bambanta abin da cewa a wa'annan 'yan Shi'a ne ko ba musulmi ba ne ko kuma ba da gaske suke ba ko ba su shirya yin faɗan ba. Duk tunanin da mutane suke yi akan wa'annan 'yan Hamas ɗin nan sun wuce nan. Da yawan 'yan Hamas ɗin nan yanzu ba sa neman taimakon kowa ma a duniya a yanzu, sun tsaya da kansu za su yi wa kansu wannan faɗan, domin sun san Larabawa dai ba za su iya tare musu ba.
Domin Yahudawa, ko in ce Bani Isra'ilan nan, ba su farbar yankin nan ga baki ɗaya ba, sun kewaye kowace ƙasa, sun san kansu kuma 'ya'yansu ne akan mulki, ko da kuma musulunci suke yi.
Ko da
Amma ko da musulunci suke yi, kuma sun sani su a ƙasashen Larabawan. Ba wai wayannan Bani Isra'ila wai Ingila da Amurka ba, da kaji an ce Yahudawan Faransa ko Yahudawan Ingila ko na Germany, ba duk muna jin su ba, ko na Rasha.
Zuri'a wayannan ne.
A'a, wayannan da suke wayannan kamar yadda kaga musulunci Musulunci a China, musulunci haka wannan abu nan din yake.
Ina yaɗuwa.
In an rereye an rereye, na gasken suna nan, wallahi ba sa son wannan faɗan da ake yi. Amma 'yan siyasa, 'yan sahayuniya, waɗanda suka shiga suka yi kanzagi, suka yi uwa makarbiya, suka je suka yi rajista da sunan Yahudanci, da sunan Bani Isra'ila ne su. Shi yasa ai dan su cutar da addinin Musulunci sai suka saka wa ƙasar ba ƙasar ba su saka mata Bani Yahudu ba, sai suka sa mata Bani Isra'ila.
Wato kura da fata akuya.
Kura da fatar akuya. To amma Bani Isra'ilan nan sai suka yi ƙoƙari, wato da a sanda suka zo aka fara fafata rigima da wasu abubuwa tsakaninsu da Larabawa, sai suka fara yarda da wasu ƙasashe cewa a shigar da mutanensu, a bar su duk inda aka yarda da zaman lafiya tsakanin Isra'ila, za su tura 'yan Isra'ila da za su zama wato masu ID card guda biyu, masu kokwance masu passport guda biyu. Mafi yawansu passport biyu ne da su. Su kuwa waɗanda suke ainihin Bani Isra'ilan, za ka zo ka tarar ba sa yin wannan passport ɗin biyu, iya na wannan Bani Isra'ilan, kuma ba a tafi an bar su duka ba. Ma'ana abin da nake nufi, lokacin da suka yi ƙaura dama can a Falastin akwai gyauransu. An yi shekaru, ina jin zan nuna maka kuɗaɗe na tsawon shekaru waɗanda ana kashe su a Falastin, kuma da yaren Hebrew da kuma Larabci haka ake kashe su kafin wannan rikicin ma na a dawo da su wannan gurin.
Ɗazu ka yi wata magana, ita ma ina so mu ɗan waiwaye ta.
Na'am.
Ka ce ba da ban rigima da Larabawa ba, su kansu wayannan Yahudawa da a junansu akwai kallon kallo, ƙila sa iya rigima.
Sosai.
Shi Netanyahu a wani ɓangare yake, kuma da ina yake da zai yi rigima?
Su Netanyahu su ne waɗanda zargi yake cike cewa ba Bani Isra'ila ba ne su. Kawai su sahayuniya ne, masu bin addinin Yahudanci ne, kamar yadda za a iya samun wani mutum wanda ba Balarabe ba ko musulmi yau musuluncin fahimta, ko kuma ya shigo musulunci ya dinga nuna ma musuluncin kamar nasa ne. To amma idan ƙwayoyin halitta na Bani Isra'ila da yawan wa'annan 'yan kama guri zaunan nan, har su Netanyahun ana zargin ƙwayoyin halittar su ba na Bani Isra'ila ba ne, kuma akwai kwantacciya. Amma tunda sun zaƙe, sun zama zaƙalƙalallu, sun yi ƙarfi da yaji, sun shiga, su ne 'yan siyasa, su ne sahayuniya, su ne wanda ake rigima da su. Amma za ka zo ka tarar akwai Bani Isra'ila masu addinin Yahudanci a Rasha, ko in ce bari in fara da yankin Larabawa, akwai su a Iran kanta, akwai su a Turkiya, masu bin addinin Yahudanci kuma Bani Isra'ila, amma ba sahayuniya ba ne wa'annan su Netanyahu.
Wasu wannan sahayuniya ɗin su ya suke ne?
Wato kamar wato wasu wata ƙungiya ce mai ƙarfi wanda ko a ƙasashen su Germany irin su ne wa'anda aka yaƙa, ake cewa an kashe Bani Isra'ila. Su Bani Isra'ila ƙabilu ne na Larabawa, ko kuma jinsi ne waɗanda suke ‘yan uwan Larabawa na asali, kuma kamanninsu na halitta. In ka ga Bani Isra'ila ƙauyawa kwata-kwata, in ka kalli wa'annan Bani Isra'ila nan waɗanda suke kamar a Palestine yanzu ko kuma a Isra'ila ta yanzu, za ka ga ma ko a kamanni, kamar yadda in ka ga ɗan Indiya ka ga ɗan China kake gane cewa wannan ba ɗan Indiya ba ne, wannan ba ɗan China ba ne. To wa'annan kamannin da asalin Yahudawa, asalin Bani Isra'ila waɗanda suke kamar a Madina, kamar waɗanda suke a Yemen, kamar waɗanda suke a wannan irin su Jordan ɗin, ko kuma dai gyauran waɗanda aka bari su Bahrain, duk yankin Larabawan nan su Oman, babu ƙasar da babu waɗannan Bani Isra'ilan, kuma makiyaya ne tun a da can ɗin, kuma da kuma masu zaman kafa ilimi da kuma masarautu da shauransu, waɗanda tasirin musulunci da ƙarfin addinin musulunci da kuma ƙin yi wa Allah biyayya ya karɓe darajojinsu, suka zama ba su da komai da suke da shi a wannan yankin. Shine kuma waɗanda suka yi ƙaura suka je suka yaɗa mishan da yaudara, suka canja addinin, Suka kafa abin da suke so na son zuciya, suka kuma kafa ƙungiyoyi na tsafi waɗanda ƙasashen duniya suka dinga ƙyamatar su saboda aikace-aikacen da suke yi, har aka yaƙe su ɗin a wannan yaƙin duniya na biyu. Wanda kuma daga baya ɗin rarrashinsu da kuma tunanin ƙulla wani sharri nan gaba na neman cin wata galaba akan wasu al'umma a yaƙin duniya na uku, tunda sun san dama za a sake yi, ya sa aka tattaro su, aka kafa ƙungiya mai ƙarfi, aka dawo da su.
Haka.
Ba sa son dawowa, aka dawo da su, suka gina ƙasarsu ta Bani Isra'ila.
Aka dawo da su.
Tel Aviv ɗin nan, duk yankin Jaziratul Arab babu birni wanda aka gina, ko Dubai da mutane suke zuwa suke ganowa, in ka ji Tel Aviv wallahi ƙauye ce.
Kai da ka gani da idonka.
Ƙauye ce Dubai akan wannan Tel Aviv ɗin. Sun kashe kuɗi, sun kuma shirya cewa za su mamaye har cikin Madina, mafiɗinsu yana nan.
Idan da wato ƙasashen Larabawa za su taru su yi tarme a kan ainihin Isra'ila, su yi rufar tandu, kana ganin kare jini biri jini za a yi koko a'a wani zai galaba da wani?
A da Larabawa ko musulmai na duniya za mu haɗa kai, to Bani Isra'ila ta daɗe, ko wannan ƙasar ta Bani Isra'ila ta daɗe a wannan gurin, a ce za a yi yaƙi na siyasa kamar irin yadda Rasha take wannan yaƙin a Ukraine, wanda da so take ta gama da Ukraine, kowa ya sani da tuna an gama shi. To da a ce za a yi yaƙi ba tare da an zub da jini ba irin yaƙin da Rasha take yanzu, yaƙin da aka yi na ɗan makonni ne ko a Gaza, amma mun ga adadin mutanen da aka kashe, wanda shekarar da aka yi wannan yaƙin kuma na Rasha ya doshi shekara 2 ko bai kai ba, zai kusa, ya dai fita daga shekara guda.
Haka. Ya suka tafi. Sai ya kai. Ko ya ƙwarai da gaske ya
To wannan shekarar da ya fita, in ka adadin mutanen da aka kashe, saboda yaƙi ne na wanda ake na tsari na hikima, wanda ya kamata ƙasashe da za su yaƙi su koyi yaƙi daga yadda Rasha ta yi yaƙin nan a Ukraine.
Ba na hauka irin yadda Isra'ila take yi ba.
Ba na hauka irin wannan da ake yi na wauta dama na so na ƙare dangi ba.
Na ƙare dangi.
To idan da Larabawa ko musulmai za mu yi haɗin kai da gaske za a tsaya a yaƙi Isra'ila, to an daɗe Isra'ila ba su gudu sun bar wannan yankin ba shekara 2.
Wai yankin nan da yake Allah ya sa kai kaje, yana da wasu ma'adanai ne ko wani abu, ko dai tarihin ne sa aka nace sai an zauna a cikinsa?
To gaskiya wato a fili ba za ka ji wasu ma'adanai irin wanda duniya take kallo a yanzu, wanda ake zuwa guri ko a yi siyasa ko a yi faɗa don wannan gurin ba. Amma su Bani Isra'ila kowa ya san ba su da ƙasa. To tarihinsu suke bi, su takamarsu. Ni na ji daban-daban mutane daban-daban waɗanda suke asalin Bani Isra'ila wanda ba sa son wannan faɗan da ake yi, suke cewa da ba dan kabarin Annabi Ibrahim ba, da na sauran annabawan ne ma, da ba na Annabi Ibrahim masu, da ma za su iya haƙura da wannan gurin duk su koma inda suka fito.
Amma tun daga na kakan annabawa a gurin.
To su kuma abin da Palestine su kuma suke cewa, duk da Annabi Ibrahim uba ne ga kowane irin musulmi a duniya kuma kowane irin balarabe. To su suna faɗin cewa, kuma haka yake a tarihi, Annabi Ibrahim shi ma hijira yayo daga Kan'ana ƙasar Iraq ya zo Palestine hijira. Shi ma zuwa Palestine ya hijira.
Duk da shi bisa umarnin Ubangiji.
Bisa umarnin Ubangiji ya zo Palestine. To zuwansa Palestine ɗin nan, kaga dai idan aka ce duk da dai wani dadewa na kakanni ko iyaye na sawa ka zama ɗan guri. To amma da suke cewa gurinsu ne na kakanninsu ne, to ai ga lokacin da tarihin da ba kakannin nasu kuma akwai Palestine a gurin.
Haka ne.
Saboda haka su ma kuma Isra'il su ma akwai masu cewa wa'annan Palestine ɗin nan gyauran wa'anda aka yi yaƙi aka kori ƙungiya, wato ma'ana mutanen Turkiya. Akwai lokacin da aka yi yaƙi na Usman a Daular Usmaniya, wadda wannan yaƙin ya sa aka ƙare kakkaɓe Yahudawa daga wannan gurin. To mutanen da ba Larabawa ba waɗanda aka ci garin da yaƙi suka zauna a garin, su ma zargin da suke waɗannan mutanen su ne mutanen da su ma ba wai cikakkun su ne ainihin Falastinawan ba, wanda za ka zo ka tarar rikici ne dai wanda Allah kaɗai ya san shi. Za ka ga rubuce-rubuce da aka gyaggyara kalmomi yadda tarihi kowa ya sani, duk mai bibiyar al'amura na tarihi za ka zo ka tarar maganganu suna harshen damo, wasu na ana gyara inda za ka ga
Shi ɗan wannan al'umma yana ƙoƙari ya gyara ɗan wani abu haka, eh.
yana gyarawa yana faɗi. Amma dai ni abin da na fi imani da shi, wato da Allah ya sa a lokacin da Turawan duniya suka yi ƙoƙari suka kawo Bani Isra'ila wannan guri, to da an yarda Da tsarin da suka yi suka ba su ɗan wannan gurin, ba a yi wannan faɗan da aka fara yi na farko ba na ƙoƙarin tashinsu, wanda su tsokana da su Bani Isra'ila suka fara yi ita ce ta fara jawo yaƙin.
Na ga kamar a taswirar ƙasar sun tura su, sun tura su, sun koma can gefe, sun zama kamar su ne ma baƙin.
To sun zama kamar su ne baƙin. To da su Yahudawan, tasawirar Majalisar Ɗinkin Duniya ta farko, ɗan ziri ne, su ne wayanda aka ba su ɗan guri ɗan kaɗan. To da aka ce ba a yarda da su ba, sai suka fara faɗaɗawa. Su kuma abin da suka fara yi na tsokana, wanda zan nuna maka bidiyo kuma zan gaya maka abin da ita matar take cewa a kan bidiyon, lokacin da aka fara zube su a shekarar da suka fara zuwa wannan gurin, su Bani Isra'ila suka fito, ko ma irin tanti ma babu, a titina suke zuwa suke wannan sallar tasu da wannan addu'o'in nasu, wannan bautar, wanda Larabawa abin ya fara ba su kyama, ya fara ba su abin Allah wade. Kwatsam su Yahudawa waɗanda suke na asali a gurin ba da wannan addinin suke yi ba, aka zo aka ga wani sabon addini ana yin sa da wani canje-canje, saɓanin waɗanda suke a gurin. Akwai musulmai, akwai waɗanda ba ruwansu da addini sai dabbobinsu, akwai waɗanda suke kiristoci ne, akwai kuma asalin Bani Isra'ila masu bautar Yahudanci tun da can akwai su kafin zuwan waɗannan sahayuniya ɗin nan, ire-iren kakannin su Benjamin Netanyahu da suka zo gurin wanda ake wannan faɗan da su. Amin, amin.
Malam Kabiru, mun gode ƙwarai da gaske.
Na'am, to masha Allah, na gode ni ma, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah.